Rahotanni da Hausa Bakwai ta samu na cewa an kashe ɗaya daga cikin dakarun ƙasar, wasu uku sun jikata sakamakon wato barin wuta tsakanin jami'an tsaro da wasu 'yan bindiga daɗi a wajen filin jirgin saman birnin Kabul. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da mayaƙan Taliban su gargaɗi Amurka ta yi wato kuka da kanta idan bata kammala wace janye sojojinta a ƙarshen watan Agusta ba. Amma shugaban Amurka Joe Biden ya ce yana kan bakarsa na kwashe dukkanin 'yan ƙasar daga Afghanistan zuwa gida wato kamin ƙarshen wa'adin ya cika. Tun bayan da Taliban ta karɓe iko daga ƙasar Afghanistan, manyan ƙasashen duniya ke cikin rudanin kwashe wato mutanensu. Sai dai ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai da Amurka na cewa da wuya a iya kwashe kowa da kowa saboda halin da ake ciki na rashin tabbas a filin jirgin saman Kabul. Wannan zuwan daidai da lokacin da mayaƙan Taliban su gargaɗi Amurka ta yi kuka da kanta idan bata kammala janye sojojinta ba a ƙarshen watan Agusta kamar da na bayani ɗazu. To wannan al'amarin dai na nuna kamar ita kanta Amurka ba ta wato tafiyar da al'amura kamar yadda ta ce a wato lokacin da su 'yan Taliban suka ƙwace iko daga hannun gwamnati, wato zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar Afghanistan, wanda suka ƙauracewa ainihin wato wannan mulki. A yanzu haka dai ba a san na yi ba. Amurka na cewa mai yiwuwa ne ma ta sake ƙara wa'adin wato kwashe mutane a wannan ƙasar. Kuma Taliban sun ce su fa ba za su bari ba, kai har ya kai ma da ce sun ba su mako guda su fice daga ƙasar, idan ba haka ba to duk abin da ya same su su suka jiyo. Wannan shine batun da za mu mai da hankali tare da babban bakon nawa game da wato wannan batun mai muhimmanci. Kun san cewa dai tun wato tsawon mako guda Taliban ta karɓi iko daga hannun zababbiyar gwamnatin ƙasar Afghanistan bayan ta kwashe shekaru 20 tana mulki a wannan ƙasar. Jama'a su kallon sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan shirin mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyar Mu, inda ne Zakari Sadu zan gabatar bayan mun tattauna a shirin Duniyar Mu a Yau game da wannan batun mai muhimmanci da Abdullahi Sadu ya jagoranta. Shi yasa muka ce za mu sake dawowa da wannan batun domin mu yi wa mutane bayani dalla-dalla abin da yake faruwa yanzu hakan nan a ƙasar Afghanistan, inda mutane da dama suke neman barin ƙasar a gurguje cikin sauri. Shi yasa muka ce menene yasa mutane suke neman barin ƙasar a cikin sauri? Ashe da ko wani abu a ƙasan. To wannan shine batun da za mu tattauna tare da babban bakon nawa. Jama'a, ina da ra'ayinku game da wannan batun, ina buƙatar kusance da mu a cikin wannan shirin, domin me bayan za mu yi mu wannan shirin babu ku. Ku ne wato waɗanda muke yin shirye-shirye mu saboda su. Shi yasa muke buƙatar cewa ku turo ra'ayinku game da wannan batun mai muhimmanci nan da lokaci insha Allah. Kafin na baiwa ainihin wato babban bakon mu bayani ko kuma magana, za mu je mu saurari rahoton wato yan uwanmu abokan aikin mu BBC. Bismillah da Musadu.
Wannan gagarumin aiki ne da ya haɗa ƙasashe da yawa. Filin jirgin Kabul ya cika da jiragen yaƙi waɗanda ke kwashe baƙi da kuma 'yan Afghanistan ba ƙaƙƙautawa. To amma har zuwa yaushe? 'Yan Taliban sun nanata cewa dole ne sojin ƙasashen yamma su fice daga ƙasar nan da ƙarshen wannan watan. Hakan ba zai yiwu ba idan ba su ba da haɗin kai ba, idan kuma babu ɗimbin dakarun Amurka da ke taimakawa. To amma ƙasashe na ci gaba da yin matsin a ƙara wa'adin janyewar. A cewar sakataren tsaron Birtaniya, wuri na ƙurewa.
Well, the Prime Minister is obviously at G7 going to try and raise.
Ko shakka babu, a taron ƙasashen G7, Firaministan Birtaniya zai yi ƙoƙarin ganin ko Amurka za ta ƙara wa'adin ficewar. Ba na tsammanin za mu ci gaba da zama bayan janyewar Amurka. Idan ta ƙara wa'adin koda da kwana ɗaya ko biyu ne, wannan zai ba mu ƙarin lokacin kwashe jama'a. Saboda ƙashin gaskiya awoyi ne suka rage, ba wai makonni ba.
Yayin da wa'adin dakarun ƙasashen waje ke karatowa, mutane da yawa na fargaba tare da tsoron wannan ne damar su ta ƙarshe ta fita. Jami'an Taliban sun ce dole dakarun waje su fice nan da ƙarshen wata.
If the Extend behind 31st August.
Idan suka wuce ranar 31 ga watan Agusta, a zahiri saba yarjejeniya ce. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, game da sakamakon, ya rage ruwan shugabanninmu yadda za a tunkari lamarin da kuma hukuncin da za su yanke. Za a kuma aiwatar da hukuncin.
A kwarin Panjshir arewa da Kabul akwai alamun bijirewa. 'Yan Taliban ba su taɓa kama wannan wuri a zahiri ba. Shugabanni a nan sun ce suna son zaman lafiya, to amma sun shirye su yi yaƙi don wata Afghanistan ɗin ta daban. Hakanan Taliban sun yi maganar samun wata maslaha, to amma sun ce sun yi wa kwarin Panjshir ƙawanya.
To madalla da Musado, jama'a masu kallo sauraro, kun ji wannan rahoton dai da kunnen basira ko kuma kun ji abin da yake faruwa a yanzu hakan nan a ƙasar Afghanistan, inda mutane ke cikin rudani, kowa na neman barin ƙasar. A farko ni na yi mamaki, musamman ma ni kaina, saboda yadda mutane suke barin wannan ƙasar bayan da su Taliban in suka ƙwace iko. Domin a wasu wuraren yayin da ƙwace iko ana ƙoƙarin ganin cewa an wato kira ga al'umma cewa su yi haƙuri su zauna waje guda, amma shi zama da cewa a'a, aka bar su yadda suke nan, kowa na neman fita daga cikin wannan ƙasar. Ashe ashe abu na ƙasan. Adalin, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Na miƙa gaisuwa na zuwa ga masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokacin, da fatan kuma za mu ƙara musu bayani kuma za su gamsu da abin da za mu faɗa dangane da Afghanistan.
Madalla. Jama'a masu kallon mu da sauraro dai, kamar da ne ce ɗazu, muna buƙatar kusanci mu a cikin wannan shirin domin muna wato da'ar ra'ayinku game da wannan batu mai muhimmanci, saboda gargaɗin da Taliban suka yi wa Amurka. To wannan shine, jama'a hanzarta ko domin kada ya zama da cewa an yi ba tare da ku ba. A da a tafiyan da ake sai zama da cewa ni kan na yi mamaki, wata ƙasa ta gargaɗi Amurka, kuma ƙasar da ake gani kamar ita Amurkan a da ta ɗauke ta a matsayin 'yan ta'adda. Kuma ka san yanayin da Taliban suke tafiya da al'amuransu na 'yan sara suka da kuma 'yan hare-haren ta'addanci. To yanzu kuma ya zama da cewa su ne aka yadda da ainihin mulkin su bayan shekaru 20 da wa'yancan suka yi kan madafun iko, yayin da Amurkan suka kore su daga kan mulki a 2001, idan baka manta ba ko? To yanzu gashi an wayi gari da akwai matsala tsakanin Amurka da ainihin wannan ƙungiyar Taliban din, da yake wasu na cewa nan ma kamar ka ce Amurka ba a banza ta bar Taliban ta hau kan mulki ba. To ma gashi yanzu Amurka ta gargaɗi Taliban ta gargaɗi Amurka cewa su yi ƙoƙari ganin cewa sun kwashe mutanensu nan da mako guda. Amurka ta ce a'a, a bar mata ƙarshen wata. To yanzu a tafiyan da ake yi, Joe Biden ya ce mai yiwuwa ne ma ƙarshen wata ima bai zai iya musu ba saboda mutane da yawa, haka ma Faransa. To kai yanzu Ali Danash, a matsayinka na mai fashin baki kan lamuran suka danganci ƙasashen duniya, musamman ma siyasar Amurka da ainihin wato ƙasashen Asiya da shauransu, ya kake ganin wannan al'amari?
Wato a so mi tukuna shi ka ji abin da shi shugaban Taliban ɗin yake faɗa, ya ce dangane da yarjejeniyar da da Amerika.
suka yi tsakanin su
Ka to kaga cewa tun so mi kenan da ko yarjejeniyar da aka yi kafin a bar su su ɗauki.
Wato kamar ya yi mutane bayani abin da ba mu sani ba da.
Ya tona Wato za a iya ce ya tona asiri.
Ya tona asiri, yawa shine wannan.
To kaga yanzu in ka soma daga nan shi ga cewa wato a shiryawa akai tsakanin Taliban da Amerikawa. She dai wato da akwai abin da ya faru da su Amerikawan ba su tuna ba, su kansu Taliban din ma ba su tuna ba, ku ballantana kuma mazaunan Afghanistan. Wato Amerika ba su tuna cewa wato ba tsawon lokacin da Taliban za su ɗauka kafin su ɗauki mulki ba, don da su sun kasafa tsawon lokacin da kwana 90, wato wata 3. Suka ce wata 3 bayan sun bar ƙasar ɗin tabbas ne je kasance su Taliban nan za su ɗauki mulki a ƙasar Afghanistan. To kaga su kansu Taliban ba su tuna cewa ƙasa da wata 3 za su
ɗaukan ƙarar mulki ba.
Mulki ba a wannan lokacin ba. Shi zama mutane man da suke ciki wanda da su ma suna tsoron ma mulkin Taliban din, su ma shi suka ɗauka kan cewa tun da an kayyade wata 3, wataƙila wata 3 da haka da akwai shirya ko kuma ma za mu yi ƙoƙarin mu dan shirya da su, mu san irin abin da za su bar muna a kowane lokaci.
Da akwai lokaci kuma ko kafin mu bari wannan ƙasar
Kai da taƙaice shi ya kasance cewa daga Taliban, daga Amerikawa, daga mazauna ƙasar din gaba ɗaya, shi ya zama su kansu Taliban ma suka ce su yi mamaki, a kwana 10 suka ɗauki wannan mulki.
Kwana 10 sun ɗauki Kabul su kansu, wato a tsakanin Taliban da Taliban.
Amurka ma ta yi mamaki yadda gwamnati ta yi ta bari ta yi sakaci aka bari.
Shi shugaban ƙasa ya ce shi kan ba zai da kashe mutane ba gaskiya. Tunda Amerika ma ta ja jiki kuma da akwai yarjejeniya a ƙarƙashi, to ba shi ba ne je tura 'yan Afghanistan su je su mutu a banza. Ya ce daga kun gansu sun zo, ku ba su hanya su fice. To haka aka je, ba kashe kowa ba, kowa da kowa shi ma tattara nashi da nashi ya bar musu waje. Shi ya zama wato tsakanin 'yan Taliban din ma ya kasance wato sun zama wato daki-daki, wato daki daban-daban, da masu ra'ayi mai tsanani da kuma waɗanda su ce a'a a sassauta, irin wanda a bar mata su yi aiki, irin wanda a bar a'a a bar mata su yi boko, waɗansu kuma a'a mu koma kamar da mu matan nan hanya.
babu ruwanmu da su,
To shi ya zama wato a tsakanin su ma na ta neman yarjejeniya, ana neman yarjejeniya tsakanin Taliban da Amerika kuma ya zama ana neman yarjejeniya, domin sun nuna daga ɗaukan Kabul din ai Taliban sun nuna cewa suna nan da Amerika, don su suka kare filin jirgin sama.
tsakanin su, Su suke karewa har yanzu.
Filin jirgin sama suke nuna cewa ba za su bar kowa da kowa ba, kowa na ficewa hankali a hankali, saboda kai zama wani matsala a cikin abin da shi zama wato yanzu a Amerika ma su da su ma ana shawara kuma ana neman mafita, ko ya a kasan tarayyar Europe ma ana neman mafita. Wato abin ya zo da gaggawa.
Ya dagule haka ne, ya dagule lamura.
Ya dagule da gaske, wato an rasa ya sa mutane kowa na matsayin kaka na kayi a
Don ana ƙasar Faransa ma na fargaba cewa waɗanda ta ɗiba daga cikinsu da akwai 'yan Taliban.
Da akwai Taliban.
Waɗanda za su zo su kai hare-hare a ƙasar Faransa.
Inda abin ya sake birkice kuma wato ya zama ma abin mamaki, shi ga cewa su Taliban nan shi ya kasance dukkan su nan ba Afghan ba ne. Wato ba 'yan ƙasashen Afghan ba ne. Don ka ɗauki kamar Pashtun, za ka same su a Pakistan, za ka same su a Tajikistan. Suna nan Pashtun, suna nan man da suka samu gudun hijira suka zauna a Iran. Suna nan yanzu haka. Wato Taliban gaba ɗaya, inda kana so ka gane su wa Taliban, ai shi ka koma tun yaƙin su da Soviet. Domin lokacin duk musulmai da suka dosa tashi daga ƙasar Europe, daga ƙasar ina, suna tafiya Afghanistan, ana tafiya ana yaƙi lokacin aka yi mujahidin. Mujahidin ka sai ya kasance mutane ne na ƙasa ƙasashe da yawa su suka haɗu suka yi Taliban ɗin.
Da suka haɗa Taliban.
Yanzu da aka zama da ita ƙungiya da Alkaida ta zo, ita ne ta gyara abin ta zama da shi ƙungiya guda ɗaya na Taliban. A ƙarƙashin Alkaida ta dosa yaƙi, a ƙarƙashin Alkaida ta dosa komai da komai. Kuma saboda Alkaida ne ko kwance saboda Bin Laden ne Amerika suka zo Afghanistan suka kore su, domin lokacin su ne suke kujerar mulki tsawon shekaru 5, sun kori a Sovietic, sun kori ma a abin nan mujahidin da kuma su suke da mulki. To kaga abin da ya sake jagula abin shi ya zama wato tsakanin su Taliban din ma dukkan su ba 'yan Afghanistan ba ne, da ko waɗanda babu ba asalin su ba 'yan garin ba ne, ba abin da ya ce su da sun je yaƙi akan wai za su nasu irin musulunci da suka sa kansu. Domin ni ban san wani musulunci da yake ce a hana mata tafiya boko, ko ko a hana mata yin aiki, ko ko a hana mata yawo a gari, dole ce da wane da kamar wuya ka wato ka tsara har ka tsayar da wani musulunci da yake ɓangaren su ne nasu da nasu da nasu da suka shirya ciki. Na biyu kuma, na uku zance, na uku kuma da wato tsakanin su ɗin da ko mutane da yawa wanda da aka fara kama su akan mutanen da suka aiki da Alkaida, wato sun yi kusa da yawa da Bin Laden, wanda sun daɗe a fursuna kamar Guantanamo, kamar ma
Kamar da akwai wanda ɗaya daga cikin shugaban da ya fito kwanan nan,
shugaban da ya fito kwanan nan, kaga shekaru wajen 6 ko 8 ya a Guantanamo, irin su suna da yawa a ciki. Wato shi ya zama a cikin Afghanistan da su da su ma yanzu ba su fama kansu yadda.
A iya cewa Amurka ita ta haifar da waɗannan Taliban na yanzu? A iya cewa Amurka ta yi kuka da kanta, kar ta yi kuka da wani?
Amerika ba maganin ma ta kuka da kanta kar ta kuka da wani ba ne. Amerika kamar ta san abin da take yi, domin ka duba ka ga wato matsayin Afghanistan yanzu, da kamar wuya ne a ce Amerika ba za ta yi kwaɗayin zama a Afghanistan ba, amma ta fi so ta zauna wato da yarjejeniya, ko ba ka ta zauna da kan doka, ta zauna.
To gashi waɗannan kuma su suna ƙi cewa ba sa buƙatar kowa bisa yarjejeniya suka yi, su yi ƙoƙari su tattara nasu.
Je zama yarjejeniyan farko ne. Wato yanzu yarjejeniyan farko Amerika su kasance ko duk duniya su ga Amerika su.
To yanzu Amurka na roƙonta ma a ba su ɗan lokaci kuma.
Lokaci.
To shine abin mamaki, Amurka za ta roƙa cewa ba su ɗan lokaci, kuma su wayan suka ce su
Su suka sa rana, su kuma suka ce sun san wai su suka tuna kansu cewa Taliban din ma ba su tuna cewa kwana 10 za su ɗauki mulki ba, wanda ya tuna. Shi aka ga wato duk ƙasar yanzu ya zama rudani. Amerika, abin da Amerika za ta yi kuka Wato ta taso ta dawo baya baya ta zauna a Afghanistan. Domin me? Domin Afghanistan je kasance ƙasa ne mai mahimmanci da Amerika za ta yi amfani da wannan ƙasar saboda yaƙin da ake tanadi yanzu duk duniya. Afghanistan tana da maƙwabtaka da ƙasar China da Amerika take yaƙin kasuwanci da ita, kowa ya shina, ko 'yan jarida ko sau waɗannan. Afghanistan tana da maƙwabtaka da Russia, wanda kowa ya shina ba ko yaushe ba ne ra'ayinsu yake zuwa ɗaya da Amerika. Rasha kuma tana nan a Cuba.
Duk da cewa Rasha ta tsantsan inda ta cewa Amurka ta buɗe ma 'yan ta'adda ƙofa, amma su kuma iyakan suna na rufe.
Iyakan suna na rufe. Kaga Rasha kuma tana zaune a Cuba, wato ita ma tana kusa da Amerika ta Cuba, wato ta nan ta su lura da Amerika ƙwarai da gaske. To kaga nan Amerika ta samu ta zauna sosai zaman tabas a Afghanistan. Kaga tana da Rasha a hannunta, tana da China a hannunta. To kaga Iran kuma bai da nisa, don Iran su masu maƙwabtaka da Afghanistan. To kenan wato abin wato ba yanzu suke gani ba, ai gobe ake gani. In Iran ta samu arme nucléaire, ya je zama dole ne Amurka tana da gwaje, wani gwaje da take laɓe tana lura da wannan. Kuma Afghanistan ba irin Afghanistan da ake nuna muna nan ba ne, ƙarya ne.
Wato kai kana gani kamar mai kamar wuya ne Amurka ta janye duk dakarunta a yanzu haka na wannan ƙasar, ko da bayan wata guda ne?
Eh, je wuya.
To a lokacin ai za a yi tashin hankali, da yake wa'annan sun gargaɗi Amurka, kuma ka san cewa sun kewaye a ne wato filin jirgin sama inda Amurka ke ciki.
Haka yake.
Sun kasan bayan za a yi a ce ka kama kasa ba kama filin jirgin sama ba. To wannan a nan ake inda suke buƙatar su yi maza masu su tattara nasu, domin sun ce idan ba su yi haka ba, to abin da ya biyo baya su suka jiyo, wato kenan za su kai wa ani Amurka hari da ani ƙawayenta.
To kaga duk waɗannan
Kai kana ganin Taliban yanzu haka nan za su yaƙi da Amurka yanzu haka wanda suke ƙasar? Domin idan ka duba, mai yiwuwa ne a ce a ɓata ƙasar daga baki ɗaya, wanda ke shi yasa mutane suke gudu maza masu ba sun san abin da zai faru nan da 'yan lokaci.
Da in ka gani lokacin farkon farko farkon kwanakin da Taliban suka ɗauki Kabul, da motoyin Amurka suke yawo.
Haba, da makaman su ma da suka bari a wannan wajen. Sun bari, sun gudu, sun bar motocin su. To wani abin mamaki ne, me yasa ba su gudu da motocin ba?
Me yasa ba su shiga da shi filin jirgin sama?
To shine abin
An kunce za ku tashi ku dukan nan daga Kabul za ku tashi, duk daga ƙauyen su Kandahar da suke tasowa, su ina da suke tasowa, duk a Kabul suke zuwa. To ku ɗauki jirgin sama tafi Amerika. Kowa ne yake zuwa tuka ɗauki shi da ku fita da kafa ku shiga Tajikistan, ko ku shiga ƙasar China, ko ku shiga a Rasha. Rasha ta ce ta rufe ƙofar ta ma, ita kan ba Ba wanda zai shiga, ba wanda zai shiga ta can.
A ta babu ruwanta.
Waɗannan ma masu fita ta jirgin sama ne fa ake gaya maka, balantana waɗanda ba a gani suke fita da kafa da jaki da dokuna da dawakai da sauransu, suke shiga Pakistan, suke shiga China, suke shiga Tajikistan. A kowane lokaci dubunnan mutane ne suke tafiya. Da mamaki ka samu wato bayani sosai sosai akan wannan al'amarin. Wato Amerika da su da Taliban na yanzu nan, ba Taliban da suka zo suka same su lokacin da Alkaida ta zo ba, ba lokacin da Bin Laden ya zo ba, wato da akwai yarjejeniya da yawa a tsakaninsu. Ya yanzu haka makaman da suka bar ma Taliban da kuma motoyi da kayan yaƙi da kayan na'urar da suka bar ma Taliban nan, da kamar wuya ne Amurka su ce za su iya hana Taliban nan biyan bukatunsu a wannan
Wato zama da mulkin su ko yin abin da suka ga dama cikin marafin ikon su.
Da kaman wuya. Ko da yake a wannan lokacin, domin sun soma rurrufe gidajen talabijin a wannan lokacin da suka tsawon shekara 20 da Amurka
Na ga sun soma shiga gida gida, wato bincike na sanin waɗanda suka taimaka ma wannan gwamnatin Taliban, inda suka ce za su yi musu afuwa, kuma yawanci bincike na cewa ƙarya, ba wani magana afuwa da za su yi musu. Kuma har 'yan jaridu ma wasu masu neman kamar
Sun soma ma rufe gidan jaridu, gidan talabijin, gidan wane ne wane ne, gidan shaƙatawa da wane ne wane ne. Suka yanzu wato jira kawai suke Amurka su tafi, tattara su tafi.
Shi sa ma suka taimaka ma Amurka ma wasu suna su fita, suna taimaka musu su shiga cikin jirgi.
Mun bar muku dama, kun shirya, kun ce muna ku zuwa da ƙarshen wata za ku bari, ku tattara ku tafi. To kaga duk wannan abu shi yasa wato duniya shi ta zama kamar rudani.
To ya kake gani, Ali, da ya kake gani makomar ƙasar Afghanistan a yanzu haka? Domin wasu na cewa wato hadari ne babba a bar Afghanistan ta ci gashin kanta, domin ana gani kamar su a ra'ayinsu ra'ayi ne da ba wanda zai iya yi iko da su, domin ana gani kamar sun sanja ra'ayi, amma mai yiwuwa ne su dawo fiye da Taliban inda lokacin Usama bin Laden. Haka ya kake ganin wannan?
Wato duk wannan, wato zaka ga cewa Taliban yanzu nan da kamar wuya a ce ba su da alaƙa da Amerika a gaskiya. Taliban yanzu da kamar wuya, Wato sabon tsari kenan da manyan ƙasashen duniya suka ɗauka suke yin amfani da shi, wato a yi ƙoƙari a birkita wani ɓangaren duniya inda za a zauna a tara 'yan ta'adda saboda a dosa kai ma waɗansu kura gida ƙasusuwa da suke kusa da waɗannan hari. Ka duba ka ga Afirka yadda aka birkita Libya, yanzu aka kai daga Libya, yanzu ake kai ma ƙasashen gabaci ko kwanci kudanci a Afirka hari, ana ke kai ma Nijar, ake kai Mali, Mauritania da sauransu. Yanzu haka Afirka an birkita ƙasar Sudan, an birkita ta, an raba biyu ma, aka raba biyu, aka samu aka yi wata waje da aka birkita ake kiranta Sudan du Sud, wanda a nan za ta yanzu 'yan ta'adda, daga nan za su mu kawo Afirka ta Tsakiya hari da komai da komai. Dole ne ta shashin din yanzu su ne suke gani a Amerika suna ganin cewa shashin Asiatic na, wato ga Rasha, ga China, su zura su ƙwace musu Afirka da sauran ƙarfi ma waɗansu abubuwan da suke nan a duniya. Dole su birki da wani ɓangare ta can shashin Azi saboda su samu su tare 'yan ta'adda, kuma su zo su kai ma Rasha hari, su zo su kai ma China hari, su zo su kai ma Iran a hari ta wannan irin wajen ɗin. Zaka ga cewa wato tsari ne da yanzu manyan ƙasashe suka ɗauka nake gana a irin waɗannan al'amuran da kamar wuya inda Amerika suka bari, inda duk baki suka bar ƙasan Afghanistan nan, a ce za a yi zaman lafiya ko za a samu gwamnati mai tafiya da gwamnati kamar yadda suke kira cewa gwamnatin zamani, da kamar wuya a samu gwamnatin zamani a wannan ƙasar.
To madalla Ali da na jama'a masu kallon sauraro, kun ji daga bakin wato masani harkokin da suka dangace wato siyasan ƙasashen duniya, musamman ma al'amuran da suke wakana tsakanin Amurka da wato Amurka da ƙawayenta da kuma wato ƙungiyar Taliban, waɗanda suka ƙwace iko daga hannun wato zaɓaɓɓiyar gwamnati na ƙasar Afghanistan wacce ta wato tsere daga wannan mulki, musamman ma waɗannan wato waɗanda suka tsere nan Amurka ne ta kafa su a wannan tun 2001, yayin da aka kai wato wa ƙasar Amurka hari da ya sanadiyar mutuwar mutane kimanin 2000. To a wani lokacin, tun daga wani lokacin ne Amurka ta lashe takobin cewa sai ta yaƙi 'yan ta'adda, dun da 'yan ta'adda suke za ta nemo su, za ta bincika, kuma za ta ainihin gabayansu, za ta kashe su. Amma shi zama da cewa yanzu bayan shekaru 20 Amurka ta sake salo, ta samu yarjejeniya da ɗan Taliban nan waɗanda suka ƙwace iko a 'yan kwanakin nan. To yanzu ya zama da cewa, jama'a masu kallon mu sauraro, har ila yau da bisa yarjejeniya, kamar da ɗaya daga cikin jagororin Taliban in yayi bayani cewa dama sun baiwa Amurka har zuwa wato ƙarshen wata na Agustan da muke ciki. To Amurka kuma ta nuna cewa abu ne mai kamar wuya da ƙawayenta, cewa abu ne mai kamar wuya su kwashe dukkan mutanensu, mai yiwuwa ne ma har wato bayan mako 2, wato bayan watan Agusta kenan. Kuma Taliban suka ce to wannan fa zai wuya, saboda duk abin da ya same 'yan Amurka a ƙasar Taliban a wani lokacin in to shi ne ma. To kun ji batun da muke tattaunawa tare da babban bakon namu Ali da Nash, kuma ya yi bayanai da ke gamsarwa, nake fata kuma zai kai ku ga tofa albarkacin bakin ku kan wannan batun. Kafin mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro, salamu alaikum da kuma da turo mana ainihin sako a rubuce, yace: "Salamu alaikum tashar Hausa Bakwai, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya 'yan Taliban sun wato saka tsanani sosai dangane da lamuran rayuwan 'yan ƙasar Afghanistan. Shi yasa jama'a masu kallon sauraro kuke gani mutane suna barin wannan ƙasar, wato sun san abin da zai biyo baya, kuma Amurka ta ɓoye wa duniya abin da zai iya biyowa baya. Wato kamar Amurka ta nemi ta yi wasa da hankulan mutane, amma kuma su 'yan Taliban sun bayyana abin da yake faruwa tsakaninta da Amurka." Wannan shine batun da muke tattauna, jama'a masu kallon sauraro, da fata dai za ku kasance da mu a cikin wannan shirin, domin wannan shirin dole ne mu yi da ku, bayan za a ce ba mu yi da ku ba ko. To wannan shine. Kafin mu ɗauki ra'ayi masu kallo da sauraro, Alhaji, yana da wata tambayar da zan yi maka, tambaya ce mai muhimmanci, saboda a tafiyan da ake ita ƙasar Afghanistan da akwai wani lardi da ke cikin wato larduna 34 da ƙasar ke da shi, wato ana kiran wannan lardin Panjshir. Kuma 'yan Panjshir, wato mazauna wannan wajen, kuma 'yan tawaye wannan shashin, suna cin gashin kansu ne. Wato lardi ita ce lardi guda da har yanzu 'yan Taliban ba su karɓe iko ba wannan wajen. Sun kewaye, mun samu labari, amma suna tattaunawa tun ranar Lahadi tsakaninsu da ainihin wannan 'yan tawayen Panjshir. 'Yan tawayen Panjshir kuma na kamar fargaba, wato kamar suna tsoron ba ma 'yan Taliban nan yarda, da yake suna da kamar alaka da ainihin Amurka. Kara masani akan ababen da suke shigewa. Panjshir wani waje ne da mai kamar wuya a ce ka karɓe wannan wajen, saboda ainihin Duwatsu suke wannan wajen da yake da akwai ababen da Amurka ita kanta ma ya gagare ta, ita kanta Rasha a wani lokaci can kai bayani ɗazu ya kai ga ainihin wato bata samu nasara a yaƙin take a wani lokacin ba, lokacin Usama bin Laden na taimaka ma Amurka domin yakar wato ƙasar Rasha ko. Yanzu kai maganan Panjshir ne, ya kake ganin al'amura zai daidaita tsakaninta da ainihin wato ƙungiyar Taliban?
Wato da misa Amerika wai yanzu da suka ga cewa wai yanzu suka ce mun riga mun kashe Bin Laden kuma muna kashe kuɗaɗe da yawa. Suka ce suna kashe kuɗaɗe sama da biliyar 10,000 ne suka kashe a biliyar 1000 ma na dolar akan wannan tashi hankali.
Kuma da rayukan mutane masu sojoji ko?
Mutane sojojin su da yawa. Yanzu suna ganin cewa to aikin su ya ƙare a wannan ƙasan. To shi kaga ko abin tambaya ciki, me yasa Amerika suka bar Panjshir? Me yasa suka bar Panjshir ba su sa ta tashi shekara 20 da suna zaune a gwajin ba su zo
ta shiga ba shiga Panjshir har tsawon shekara 20 ba shiga Panjshir ba.
Lokacin da suka saka masu ikon su a lokacin, me yasa suka bar Panjshir a wannan matsayin ne?
Ayar tambaya.
Eh, to kaga shi ko koma ka ga yadda aka yi da Kidal a Mali, shi ka ga koma kuma ka ga yadda aka yi da Benghazi.
Haka ne, kamar ma da Timbuktu ko a Mali daga baya suka
a ƙasar Libya. Kowane lokaci wato suka shiga irin abu haka da ko wani ɗan gwaje da suke bangar da suke ɓoyewa su ajiye a gwajen, don gwajen za su ya su bar ma mutane su a ciki su shirya da su su komai da komai. Yanzu wani yarjejeniya kuma ake tsakanin 'yan Panjshir da Taliban? Me yasa tuntuni su Amerika da suka yi shirya da 'yan Taliban ya ba su bar ba su shirya da 'yan Panjshir ba? Me yasa suka bar su tsawon shekara 20 suna zaman kansu, suna cin gashin kansu, suna komai da komai da abin kansu? To kaga shi ga a ƙarshe cewa dai da akwai masana Amerika a wannan gwaje din, Amerika sun san.
Wato kamar idon su ne kenan wannan waje.
Eh, wala kamar idon su za su bari a wannan gwaje din, duk abin da za a yi ba za su tattara kamar da Faransa take yi a
Wato kai kana gani kamar mai yiwuwa ne Amurka ta taimaka ma Panjshir na yakan Taliban?
Za je yiwu ko ta taimaka wa Panjshir na yakan Taliban, ko kuwa ta yi amfani da Panjshir saboda raba
Saboda raba Afghanistan biyu.
Biyu.
Domin ta samu iko a lokacin Wani wajen kuma ko ta bari ma babu laifi.
wani gwaje. Ko ta bari babu laifi. To kaga duk wannan za je iya yiwuwa ba sai da kamar wuya hankali mai tunani ka ya ce ya za su yi su shekara 20 kuma suna tuna cewa sun kare aiki su kuma ba su bar gari. Babban jiha ne fa da ka ji Panjshir nan. Eh, su bar gari kamar wannan da ta zaman kanta. Sarakai ne manyan chef de guerre su suke iko a can.
Haka ne, mai tawaye
ya zama wai shiri suke, su ma suna shiri da Taliban kamar da Amerika su ma suka shirya da Taliban. Me za a yi? Su ma Taliban za su ce to shikenan ku yi zaman kanku, ma mu yi zaman kanmu. Ba shikenan ba. Amerika kuma ta san abin da ake ciki. Manyan ƙasashen duniya na duk su san abin da suke ciki. Kai da taƙaice mai zan gaya maka, Zakari Sadu, wato duk duniyan nan kowa na tanadin yaƙi. Wato inda nake ganin sakacin mu kenan a Afirka, shi Afirka ne kaɗai ba tanadin yaƙi. Kowa na tanadin yaƙi. In ka je ƙasar China zaka ga yadda suke suna tanadin yaƙi. In ka je ta Europe zaka ga kowa na tanadin yaƙi. Wutan nan ana reforming ta, ana komai da komai, ana tara kuɗi ne cewa watakila abu je su kamar COVID nan bai komai ba tukuna. Ba su soma ba ma za su sake ci gaba da shi. In ka je ta America su ma tanadin yaƙi suke yi. Ta iya Donald Trump ya faɗa ma ya ce muka muna tanadi muna
Ga Iran ma ita ma tana ita ma ce da wannan karon da ita za a yi.
Tana tanadin yaƙi ta shashi ɗin kan kai magana ma komai din aka ƙarshe.
Ga Rasha ma ita ma tana
Ga Rasha ita ma tana tab tana ta shigowa ma Afirka, tana shigowa tana kama ƙasashe ba nan ba kaɗai shashin Larabawan nan kamar da kuma Iran kuma duk yanda kai za ta samu makamin kashe dangin nan.
Haka ne, makamin nukiliya ko?
Za su samu, suka samu kuma da tuwon nan, wato dan da tuwon nan da yake taimakawa ake fitar da petrol da dukiyan
Ga Koriya ta Arewa.
Ga Koriya ta Arewa Amurka yatsa komai da komai.
wacce ita ma take nuna ma Amurka yatsa.
Shi ga cewa kowa na tanadi yaƙi banda Afirka. Me yasa banda Afirka? Domin duk ƙaryansu wato duk wannan abin saboda zuwa a ƙwace Afirka ne. A ƙwace Afirka, a mallake ta, a sake
Sabon mallaka.
Ake so a yi ma Afirka. Wato sun kare kowa je zo a nan za zuwa a gwada ƙarfin ayi. A Afirka za zuwa gwada ƙarfi. Shi sa mu ba za a bar mu na dama ba. Ka duba ka ga yaran nan muka yi magana kan taron da aka yi na CEMAC abin nan aka kice su wa suka zo? Bruno Le Maire wai shine ya zo yana magana kan matsayin wanda ya zo a matsayin ɗan Faransa, Dan Faransa Christian George Vieira ita ne ta zo a matsayin bankin lamuni da kuke kira na FMI.
saka ido.
Wannan Adesina ya zo akan
Bankin yammacin Afirka.
Afirka BAD, Banque Africaine de Développement, ya zo akan ta. Wannan Suleiman Usman Sandaga.
Da Ghana shi kuma zuwa kan Bankin Duniya, wasu ne suka zo suka tsaya suna kallo abin nan biliyar 320 da za su ba ma ƙasa kamar Kamaru. Mai je muna, mai je muna autoroute mu kawai daga abin da zuwa ba abin da je muna. Wato dai a ba mu dan abu ne kawai da zai iya ya hana mu zama da yunwa da komai da komai, saboda su
Da yake namu yunwa ne, muna neman ma abinci, ba mun fara ma cin abinci ba tukunna.
Ba mu fara ma koshi ba.
Eh, mun fara ma ƙoshi ba.
Tsarin da aka yi, wato an daga wani bashin mu na biliyar 250 an ajiye a gefe tsawon shekara 3, za a ajiye mu na shi a gefe. Wato nan da shekara 3 za a sake a mayar da shi akan bashi. To a ga yadda za mu yi da wannan bashin da yake nan kafin a sake a mayar mu. Wato kenan mu shirya kawai mu kaman a Kamaru nan, mu shirya kawai nan da shekaru 2022 aka mayar Duk da sauran ƙasashen
Da maka duk da sauran ƙasashen ma. Da Najeriya, idan ka gani matsalar tsaron da yake addabar mutane,
aka mayar da bashin nan akan mu, to da kyar ne za mu iya ma mu biya aikin gwamnati. To tsoron abin da muke tsoron nan za sake komawa gidan jiya. FMI, bankin lamuni, za ta sake dawowa, za ta sake kama Da sauran mu su sake kwacewa, su sayar a dala ɗaya, su sayar mu da suka ga dama, mu sake mu koma gidan jiya, mu sake su mu shi sa ko ne lokaci da muke ce kan mu tafi wannan banki, kan mu isa mu kai hadda wannan banki.
Dan abin da ya shaura mata sake kwacewa ko?
Ka duba ka ga irin abubuwan da yake ficewa zuwa Afirka. Ga da Afirka ta Tsakiya ma ka ga cewa shi ka ga mun zama dan kankani, amma ka ɗauki CEMAC, in ka ɗauka ka ɗora mata kuma CAC, CAC ne ita da take tafi girma da yau. Congo na ciki, Rwanda na ciki, Angola na ciki da Congo Demokradiyya tana ciki, Rwanda na ciki, Angola na ciki.
Congo Demokradiyya ko?
CAC, Communauté économique de Afrique Centrale. Wannan kaga wato CEMAC yanzu ita ta cikin CAC, CAC kuma yanzu ita ta zagaya, ta fi ƙarfi kuma ta fi girma, ta fi abin da ta
Tafi muhimmanci ma da sauran, domin wasu na cewa ma ita CEMAC, duk da cewa ba shi ba ne batun mu, zai ce ba shi ba ne batun mu, amma alakan ka halakanta ne saboda ainihin yadda duniya yadda wato ƙasashen Turai suke tafiya da duniya, wato manyan ƙasashen duniya kenan.
yake
Idan ka duba China, Russia, Amurka, Faransa, Jamus, domin kowa ya raba ƙasashen da Ingila yawa, domin suna ake cewa G7 ko yawa masu kujerar naƙi ko?
Masu kujerar wai su ne masu kujerar naƙi, su ne masu kujerar naƙi a Majalisar Ɗinkin Duniya. To kaga irin wannan al'amari ɗin ne, in ka duba ka gani ka auna, sai ka ga cewa wato ana ce makamai biyu ne a yi da McNamara ya so madu suka yi banki Amurka, suka yi Bankin Duniya, suka ce makamai biyu ne: ko ku yaƙi mutane da bindiga, ko ku yaƙe su da bashi, ku cika musu bashi su zama bayin ku, Kun gama da su.
Shikenan.
Yanzu mu ta nan Afirka da bashi za gama da mu, ta can kuma dole a samu wajen da za a iya zama a yaƙi shauran, saboda su da su ma ba wai dama ake ba kowa ba. Rasha ba za ta bar Amerika ba, China ma ba.
Abu ne mai kamar wuya, domin na ce ma ta soma kudda kudda ainihin Faransa ko a nan ƙasashen Afirka. Idan kuma tsakiyar Afirka na ai da Rasha daga ta shiga ciki har ya kai ga
Ka ga wato daga nan ka ɗauki waɗannan, sai ka iya ka auna wato irin mahimmanci da kasancewan Amerika a Afghanistan yake da shi, da kuma abin da zai jawo nan gaba. Wato ba yadda za ka yi ka cire Amerika yanzu a Afghanistan. Kuma ko Amerika ta nuna halaman cewa ta tafi, ba yadda za a yi a yi zaman lafiya a Afghanistan.
Za mu dawo insha Allah, Ali Danash, a wato ƙarshen lokaci domin mu tattauna game da wannan makomar wannan ƙasar, saboda yawanci a ƙasar Faransa da ƙasashen Turai, nahiyar Turai, na fargabar shigowan wato 'yan Taliban wannan ƙasar, da yake za su yi fakewa a matsayin waɗanda suka gudun hijira su shigo musu domin su kai musu harin ta'addanci. Kasan ana suna kiran su 'yan ta'adda, su 'yan Taliban na iya wani su 'yan ta'adda ne. To bismillah da Musa da ra'ayi masu kallon mu sauraro.
Assalamu alaikum. A Hausa Bakwai tauraron al'umma, Zakar Sadu, fata alkhairi zuwa gare ku, ina muku fata alkhairi. Wannan abu Afghanistan gargaɗin da ta yi ma Amurka gaskiya ne, saboda yana yiwuwa da cewa tana wasa da hankalin jama'a ne.
Dawo ta haɗa rigima irin wadda ba ta da farko, ba ta da farko balle ƙariya. Abin da nake gaskiya, wannan gargaɗi ya yi 'yan Taliban da suka yi ma Amurka ya yi kyau. Fata alkhairi zuwa gare ku. Abin da nake fata dai kawai Allah ya zama da Afghanistan lahiya, da wannan abu ya faru Allah ya sa kare lafiya. Fata alkhairi zuwa gare ku. Mai magana na ku ne kullum Rabi daga birnin Yangawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni mai magana sunana Abdullahi Ubo daga Najeriya kuma jihar Adamawa. Ina gaishe ku gaba ɗaya lokacin mutanen ma'aikatan Hausa Bakwai da kuma babban bakon namu wanda yanzu haka ake hira da shi. Ina muku fatan alkhairi. So wato ina da wata tambaya guda ɗaya. Wai akan menene su 'yan Taliban suka yi ikirarin karɓan wato Afghanistan? Bi ma'ana akan wani tsari ne ko kuma wani yunƙuri ne suke yi wanda ya sa har suka ƙwace Afghanistan? Akan wace manufa nake nufi? A gode.
Madalla, za a baka amsa ko Ali Danash ya ce akan wata manufa Afghanistan har ta Amurka ta bari Afghanistan, Taliban su ƙwace iko a Afghanistan.
Wannan da kamar mu ya kowa da kowa shi na domin yarjejeniya ne ga Amerika. Amerika sun nuna muna cewa su dama Bin Laden suka zo nema, sun kashe Bin Laden. Sun kashe Bin Laden kuma su sun abin yana musu tsada, Sun cimma burinsu, sun shekara 20 sun kashe kuɗaɗe da yawa, su 'ya'yan Amerika da yawa sun mutu, suka ce suka yanzu za su bar Afghanistan.
Sun cimma burinsu.
Su bari shikenan, Taliban abin da suka ga dama su yi. Sai daga baya muke jin cewa yarjejeniya aka yi tsakanin Amerika da 'yan Taliban. Domin in ka koma ba shi ga cewa sun fara taro a Qatar saboda ana neman yarjejeniya. Suka zo suka yi taro a Kuwait.
Tun lokacin Donald Trump ko?
Donald Trump, ana neman yarjejeniya. Daga nan aka so samun ƙasashen Larabawa da suka dosa dawo da wato hurɗa tsakanin su da Isra'ila.
Da haka ne.
Da Isra'ila, kaga duk irin waɗannan al'amuran suka soma zuwa, suka soma fitowa kaɗan kaɗan, har ya kai da cewa yanzu haka Amerika suka za su tafi. Kaga da kamar mu ya irin wannan hirar mu ji shi a ko ina kuma mu samu hujja kan yarjejeniya ko kuma manufa.
Insha Allah manufar za a sani a nan da lokaci kaɗan ko?
Amma za mu shi Bai boyuwa, duniya sun so mu faɗan cewa su da kansu suka ce yarjejeniya.
Abu bai boyuwa. Yawa, da ba sani ba.
Yawa, kaga da ba sani
To bismillah Adamu, mu ci gaba ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Hausa Bakwai. Mai magana Abdullahi Abba Shuni, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. To Zakar Sado, ina gaishe ka tare da Alkana da sauran baki. To abin da zan iya cewa kan Taliban, ni na bari abu ne kamar fim, da daraktan shi da producer da screenplay da waye duka aka taru aka rubuta labari, aka tsara, aka ba da umarni. Wannan ita ce abin da yake faruwa a nan. Dalili shine suna zanne dakarun ƙasashen waje a tare a Afghanistan, ana nan Joe Biden yana hawa, manufar shi, maganar shi na farko cewa zai janye dakarun Amerika. Kai da kake nan Cameroon ko ni da nake nan Najeriya, na kowa sanin kafuwar ƙasar Taliban ta kafu ne dalilin sojojin ƙasashen waje da suke wannan ƙasar, shine har ta zama ƙasa take sani. Mu mun sani, kai ka sani, ana ɗauke su akwai a baya. To mu ma muka sani, bare shi da yake shugaban ƙasa ya fi kowa sanin haka. Ɗaya kenan, ya janye, ya san abin da zai faru, na farko kenan. Na biyu kuma, he da suka yi yarjejeniya da 'yan Afghanistan, garanti ne wannan kafin haka ya faru. Na uku kuma, shugaban ƙasan Afghanistan shi Gani da ya gudu, shi ma ya fi kowa sanin me aka cimma a baya, don yana da rahoton sanin tabbacin akwai ƙasashen da suka ba wa Afghanistan dama ta shigo Afghanistan, ta ba Taliban dama su shigo. Shi yasa shi ma bai wahalar da shari'a ba, ya sulale ɗibi jakarsa ya gudu, saboda kan ma ya wahalar da shari'a, ya san in suka kama shi zai gane shayi ruwa ne. Saboda haka wannan abu ne shiryayye. Saboda haka gaskiya an shirya abu kuma abu an zo ana yin ta, wannan kuma ba san me gobe za ta haifar ba. Amma ni na san Taliban dai sun zo da siffar musulunci da kuma kafa shari'ar musulunci. Abu ne mai kyau, duk wani musulmi yana fatan haka. Amma gaskiya Ba mu san wa'insu tsirarin abubuwa za su kawo ba, dai fatanmu Allah ya sa su yi da kyakkyawar niyya, don wallahi wanyewa da su lafiya ba zai ba. Kwana kusa za ka ji su da ƙasashen duniya kuma sun dawo sun fara cewa 'yan ta'adda ne za su yaƙe su. Allah ya rufa asiri. Mai magana Abdullahi Abba Shuni, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Madala Abba Shuni ko, Allah ya saka da alheri, mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Aminu IBB daga yankin Birnin Gwari. Ina yi wa babban bako barka da zuwa tare da fatan zai koma gida lafiya. Sannan ina yi wa wannan zaure fatan alkhairi da dukkanin waɗanda suke kallon wannan shiri fatan alkhairi. A gaskiya wannan al'amari da yake faruwa tsakanin Amerika da Afghanistan, to magana ta dan Allah, shi daman Allah bai barin azzalumi a doron ƙasa. Kuma ko me ka yi dole akwai kishiya, domin akwai abin da za ka ganin ba komai ba ne, kaga ya taka maka birki a rayuwa. In muka duba da irin yanayin matsalolin da suke faruwa da mu na Afirka, musamman ma mu a nan Najeriya, ga talauci, ga rashin zaman lafiya, ga waɗannan Fulani mutane ne 'yan uwanmu, mafi akasarin wasu musulmai ne, wasu ma iyayenmu sun taso ne sun biyo su. Domin duk inda Bafulatani yake tafiya a rayuwarsa dole sai da mahauci. To garin wannan biye-biye ya kasance mu ma duk an sassame mu, mun kasance 'ya'ya a tare da su. To amma ya kasance matsaltsalu sun faru ta sa hannun waɗansu shafaffu da mai, ana ta cutar al'umma. Wanda ko babu komai muka duba da yanayin da ake ciki, na farko dai shi Allah Subhanahu wa ta'ala dukkanin abin da kai a rayuwarka ta duniya za ka koma gare shi kuma za ka ansa tambayoyi. Ko dai ka ɗaura gindin a yi rashin mutunci, ka je gaban Ubangiji kana jiran zunubinka, mala'ikun azaba su taso daga wutar jahannama su zo su ɗaura ma wannan zunubi ka tafi da shi. Wani kuma ka ga zunubin nashi bakin gwargwado ne za ka ga ya taho da shi, yana iya tafiya da shi. Duk da dai zunubi komai ƙanƙantar shi ba shi da daɗi. To wannan al'amari ya danganta ta cuta wa ƙasashen duniya da dama. Kuma sannan dukkanin abin da za ka ji ya faru a wata ƙasa bai yiwu sai dai ka ji ɗaurin gindin America. Duk inda za a ce sai dai a ce America, America. To kaga wannan wani abu ne wanda yake shirin faruwa a kansu wanda zai iya zama darasi. Tunda waɗannan mutanen ai suna iya murƙushe su a yadda suke nunawa. To amma ga su nan kuma suna ja musu layi kuma dole suna bi. To shi yasa duk zaluncin ka wata ran akwai wanda sai ya tanka maka. Saboda haka mu kan muna addu'a Ubangiji Allah wannan masifu da suke damun mu a yankunan mu, Allah ya sa su waɗannan ƴan uwa namu su daina wannan al'amari, su dawo mu zauna da su lafiya, a ci gaba da neman arziki cikin ƙoshin lafiya, mu zauna mu rufa kanmu asiri, mu ƙyale kowace gwamnati za ta hau ta kula da abin da zai dame mu na bayan gida ba na cikin gida ba. Ni fatan da nake wa wannan al'amari kenan, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da kuma zama lafiya. Musifun da suke damun mu musamman a nan yankunan Kaduna, daga Kaduna zuwa Birnin Gwari, Ubangiji Allah kai mana maganinsa. Su kuma idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirya su. In kuma masu shiryuwa ba ne, Ubangiji Allah shi halicce shi san yadda zai da su. Waɗannan bayin Allah da suke wannan takun saƙa tsakaninsu, su ma sai su duba su gani akwai musulmai akwai Kirista a tsakaninsu. Kuma inda suke shirin kai harin nan, kar su manta can ma akwai musulma. To saboda haka ya kamata su tsaya su duba abin da yake mai ma'ana su yi shi. Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
To madalla jama'a masu kallo da sauraro, har ila yau dai muna kan batun da muke tattaunawa game da wato ƙungiyar Taliban ta yi wa wato ƙasar Amurka gargaɗi cewa sun ba su har ƙarshen wata da su tattara nasu su fice daga ƙasar, saboda ba sa buƙatar su, sun riga sun yi aikin su, sun ba su mulki. To alhamdulillahi, yanzu su ne tafiyar da wannan mulkin ƙasar Afghanistan. To jama'a masu kallon mu da sauraro, wannan shine batun da muke tattaunawa. Saura mana wato minti 10 mu karkare wannan zaure, amma ne mai yiwuwa mu ɗauke wato zan ce murya 3 da zuwa 4 idan Allah ya so ya yarda, idan dai kun hanzarta. Idan ba haka ba kam, to za mu karkare wannan zauren ba tare da ku ba, duk da cewa dai muna gode waɗanda suka har ila yau dai suke wani ganin cewa sun kasance da mu a cikin wannan shirin. Alhaji Nash, A tafiyan da ake duba da fargabar da mutane ke ciki a halin yanzu, domin babu tabbas, kamar da Faransa ce bayan binciken ta yi ta gano cewa da akwai waɗanda suka shiga ƙasarta kuma suka wato mamaye ƙasashen nahiyar Turai, da yake Amurka ta kwashe kowa da kowa ba tare da bincike ba.
Na'am.
Duk wanda yake neman gudu kawai zo mu tafi ne.
Jirgin sama.
Eh, yawa, za a je a can, za a je a watsa ku a Turai. Da kuma Amurka ita ma ta ɗauki nata, Jamus ma ta ɗauki nata. Faransa ta ce ita tana cikin fargaba domin ta yi bincike ta kamar da akwai waɗansu 'yan Taliban da suka rikide suka kasance wato kamar 'yan ƙasar ne kawai, ba 'yan Taliban ba ne, sun shiga ƙasar su. To yanzu ya kake ganin wannan al'amarin, duba da matsalar da ake fuskanta na magana in hare-haren ta'addanci, musamman ma ƙasar Faransa wacce ainihin yanzu ke cikin fargaba? Ya kake ganin wannan al'amarin, me zai haifar nan da ainihin 'yan lokuta? Wato ya zama da cewa domin ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mai yiwuwa ne ƙasar Afghanistan ta zama matattara na ainihin 'yan ta'adda, da Amurka ita ce ummul aba'isan wannan al'amarin, da nan da lokaci kaɗan abin zai gagare ta ita kanta ma yakar kuma waɗannan mutanen da ta ba su dama karɓar iko a hannun waɗanda wancan lokacin ta yaƙe su kuma ta ba su iko. Ya kake ganin wannan magana?
Wato kafin soma na zan koma, kasan wani masu turo muna ra'ayi na suna taimakawa ƙwarai da gaske.
Sosai, sosai.
Lokaci shi sa wani lokaci daga mu har kuɗi muke buƙata, ko wani lokaci su zo sa magana suna faɗan waɗansu abubuwa. Wannan ya yi magana kan Joe Biden daga zuwan shi, ai ba Joe Biden ba ne, Donald Trump kafin ya tafi ya riga ya sa rana.
Haka ne.
Ya riga ya sa ranar tashin Amerikawa daga abin da shi ma ce yana ma Amerika tsada da komai da komai. Shi mu koma kan wannan. Yanzu Faransa dole ne su kasance masu fargaba. Ba Faransa ita kaɗai ba ma, Jamus ma za ta yi fargaba, Ingila ma za ta kasance masu fargaba, kamar yadda nan muka faɗa a somi cewa wato kafin Taliban nan an samu wanda aka zo su kira Mujahidin, wanda suka zo suka taimaka ma Afghanistan yaƙi da Union Soviet lokacin Union Soviet, wanda suka yi Rasha, suka yi tsawon shekara 10 suna yaƙi. Waɗannan musulmai da suke tasowa daga Faransa, daga Jamus, daga Ingila, daga Fanya, daga duk waɗansu ƙasashe Europe da suke tasowa su zo su suka zama kuma mujahidin, su suka dosa yaƙi har a ƙarshe dai lokacin ma Taliban ɗin ne, lokacin Mullah Umar aka kashe Mas'ud, Colonel ma General Mas'ud, wanda yake ciki shine ake tuna cewa shine shugaban wannan abin ɗin. Da bayan haka she Bin Laden da ya kai ma Amerika hari, she dawo nan, she sake shirya su, wato tasir da su daga sunan mujahidin kenan, mai da su Taliban, amma ƙarƙashin ta a ƙarƙashin shirin Alƙaida. Wato ya tsara su, ya tsara musu aiki sosai sosai da za su yaƙi. Ka san Bin Laden kuma ba zai ɗauki mutanen ƙasa ɗaya ba ko ne lokaci, don shi ma yana so kasance yana lura da duniyan gaba ɗaya. Ko ne lokaci zai iya yin abin da ya ga dama, ya taɓa boton boti ɗaya ne kawai ya yi abin da ya ga dama a ƙasan Faransa, ya yi abin da ya ga a ƙasan Jamus, ya yi abin da ya ga a ƙasan shi, ya dosa amfani da irin 'yan ƙasashen ɗin. Akwai lokaci Faransa dole ne su yi fargaba, domin da akwai 'yan Faransa da yawa da suka tafi suka kasance mujahidin, da akwai Ingila da yawa da suka je suka zama mujahidin, da akwai 'yan Fanya za su iya
da za su yi dawo musu a matsayin 'yan ta'adda domin zuwa yin barna ko?
Akan cewa su 'yan Faransa ne, kamar yadda yanzu nan ma Taliban da suka zo nan, ai ba mu so waɗanne irin Taliban ba.
Da yake yawanci ma 'yan Amurka ne, yawanci
Amurka su ma suka hautsuna suka shirya da za su shirya Taliban da muka shina lokacin su Mullah Umar da kamar wuya ka shirya da su Taliban ai kai da
ainihin wanda aka sani masu ra'ayin mazan jiya nan.
Mazan jiya
da ƙyar ne a ce za a shirya da su ko?
Amerika, domin ba yanda za su yarda da Amerika. Da waɗanne Taliban aka shirya, wanda suka yi Guantanamo, wanda za ka wanke musu ƙwaƙwalwa, wanda ba mu san irin musuluncin da za su kawo ba ma, tare da waɗancan ma sun faffasa gumakai. Eh, sun faffasa gumakai. Yanzu waɗannan ba mu san ma me suke ciki ba, su kansu ma ba su san ma me suke ciki ba tukuna kafin ma su yi abin nan. Ka ga wato da kamar wato tanadi ne da Amurka ta yi kawai saboda birkita ƙasar. To dole yanzu kuma ba kowa ya zama tsayin rudani, daga Faransa, daga Ingila, daga Jamus, daga duk ƙasashen Europe sun zama matsayin rudani, sun zama matsayin kaka na kayi. Mutane ne shi su fi ɗebo akan kuma duniya ne, doka ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaye, duk wata ƙasa da take matsayin yaƙi, to dole ka ne kai da baka da yaƙi, dole ka tare waɗannan 'yan ƙasar ɗin, ka ba su dama, ka ba su mafaka. To kaga wannan doka ne, droit ne international, dole su Ɗauki waɗanda za su fito da Afghanistan da fasfor Afghanistan ko da ba 'yan Afghanistan ba ne, ba su iya shina ba. Da kamar wuya wannan yanda shi mu ce ma Faransa su ma su yi nasu ƙoƙarin ta can. Don mu ma muna da namu.
Kowa ya ta kansa ko?
Kowa ya ta kanshi. Dole ne su suka jawo wanda tun da ta jawo ruwa, ai duk da bakin su a ciki. Su duka bakin su, su biyar nan duk da bakin su a ciki. Domin su duka ba wanda zai ce maka yana zuwa Afirka ne saboda taimaka muna. Domin har yanzu tsawon shekara 60 ba mu ga abin da suka yi muna ba Afirka. Kullum kamar baya baya muke yi, kullum ba har zuwa fice matsayin yunwa ba. Har yanzu babu wani Taliban da suka zo nan mutanen Amerika ne. Taliban da za su fita su tafi Faransa, su ma suna da nasu aikin da za su je su yi a can. Wanda za su fita su je Ingila suna da nasu aikin da za su yi a can.
Da yake
Kowa na da nashi aikin da zai yi a can. Mun da muke fitowa daga nan, ai sun tsare mu a yanzu. Tun daga Maroc da Libya suna zuba musu kuɗi, suna hana baƙaƙe wanda ba su mutu a filin Sahara ba, to za su kashe su a cikin ruwa. Amma waɗansu suna ƙetarowa su zo sun tsare su ta nan. Wanda suke fitowa ta ƙasashen Larabawa sun tsare su ta Turki. Suna zuba ma Turkiya kuɗi, tarayyar Europe suna zuba musu kuɗi. To har yanzu ya zama ma Turki in za su nuna mata sai ce su zan buɗe ƙofa. In na buɗe ƙofa duk za su shigo 'yan ta'adda. Suka ƙi yarda da Turkiya ta shiga cikin Union Européenne. Akan me Sarkozy ya tashi ya ce ba za mu yarda mutane 'yan ta'adda miliyon 60 Su shigo muna Union Européenne ba.
su shigo mana ba.
Wato miliyon 60 a lokacin an auna da al'umman Turki kenan.
a lokacin za a kwashi kashi
Parce que la Turquie, Turquie lokacin 60 millions d'habitants suke da shi. Wato kenan kamar cewa mu ba za mu yarda Turkawa su zama membre Union Européenne ba.
Da yake yawanci idan kuka duba tashin hankali da aka yi a Syrian nan, ya sa da akwai wasu matasan da dama waɗanda suka musulunta, waɗanda suka rungumi 'yan ta'adda, suke neman dawowa, kuma yawanci ma sun dawo, amma ba a san akan menene suka dawo ba. Faransa na cikin tsoro saboda ra'ayin da suka dawo da shi shine ake gani kamar ra'ayin ta'addanci ne. Baya kuma ga waɗannan kuma sun da sake kuma shiga to wani abu.
waɗannan kuma sun zo
Abin suka haifar ne ke dawo musu.
Abin da suka haifar ne ke dawo kansu. Ko da an kashe su, waɗansu sun haifi mata, sun je da mata 'yan Faransa kuma sun haifi 'ya'ya da su. 'Yan Faransa, dole Faransa ta ɗauke su. Yanzu haka da waɗansu man da Faransa ta tsare su kuma a Turki. Ga su dai mata ne 'yan Faransa kuma da 'ya'ya wanda iyayensu maza 'yan Faransa ne.
Amma kuma matan kuma 'yan Turkiya.
Matan, Faransa sun tsare su. Matan ma 'ya'yan Faransa ne da suka ɗiba suka tafi yaƙin Siri. Suka bi mazajensu ba, suka tafi yaƙin Siri. Sun haifi 'ya'ya da waɗannan, kuma mutuwa ke ƙawan waye gari an kashe mijinsu. Mazajensu an kashe su, an bar su da 'ya'ya. Har yanzu Faransa ta tsare su a Turki. Tana me take jira? Wai suna tsoro kan 'yan ta'adda su shigo musu. Kuma su da su suke haɗa 'yan ta'addan, su da su suke ba 'yan ta'adda kuɗi. Ga muna ganin yadda Faransa take ba 'yan ta'adda kuɗi a Niger, yadda Faransa take ba 'yan ta'adda kuɗi a Burkina Faso, Yadda take ba da kuɗi a
Madalla. Za mu ɗauki ra'ayin masu kallo da sauraro. Adamu, bismillah. Ra'ayin masu kallo da sauraro, sannan mu karkare wannan zaure. Allah sarki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana shugaban ƙungiyar Asusu reshen Mailo Abban Jummai daga N'Djamena, Chad. Ƙwarai da gaske Afghanistan ta shiga wani hali mai wuya wanda yake mu mun san yaƙi, mun ɗanɗana shi mun ji shi. Mun ɗanɗana shi mun ji shi. Wallahi mu 'yan Chad mun san yaƙi yadda yake, mun ɗanɗana shi kuma mu za mu gaya wani ma. Amma fi sabilillahi wannan gwamnati ta 'yan Taliban ba gwamnati ba ce ta Allah da Annabi. Wannan duk cakwakiyar da suke haɗa, duk wani haɗe-haɗe ne. Kuma ni a nawa ma ra'ayin, nawa ra'ayin kan kaina ina ganin kawai haɗin kai ne hatta da America. Saboda me? Saboda ana son za a cimma wata manufa ne a wannan tafiyar. Domin a wancan baya ma lokacin da suka kama Afghanistan sun yi amfani Nawa ra'ayin kan kaina ina ganin kawai haɗin kai ne hatta da America. Saboda me? Saboda ana son za a cimma wata manufa ne a wannan tafiyar. Domin a wancan baya ma lokacin da suka kama Afghanistan sun yi amfani da wannan lokaci kuma aka zo aka ƙaƙaba musu cewa su ne suka Yi harin 12 ga wannan watan, kuma su ne suka kai hari a Pentagon, su ne suka yi kaza kaza. Duk da wannan abubuwan da aka yarda wa cewa a yaƙe su, to dukkan su complete ne. Don haka ni abin da nake faɗa a nan, muna suka da kakkausar murya, Allah gaggauta tumɓuke su. Domin me? Domin ba magana ce ake ta addini ba, magana ce ake kawai ta biyan buƙatar kansu. Saboda haka ni dai ba ma gargaɗi da Amurka take ba, dama duk dai bakin su ɗaya. Allah ya kare mu daga sharrinsu. Mai magana shugaban Association Mailo Abban Jummai.
To, madalla, madalla Alhaji Shuaibu Adamu, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Nake ga da wannan za mu rufe zauren mu namu yau na shirin Kira daga Nahiyar Mu, da yake Alhaji wato Shuaibu Adamu shine wato ƙarshen wannan za mu ɗauki ra'ayinsa. Zan bi ta nan in sanar da wato cewa a yau dai Talata tsohon shugabar ƙasar Chadi Hissène Habré da ke tsare a ƙasar Senegal ya rasu, wato yau 24 ga watan Agusta, yana da shekaru 79 bayan fama da rashin lafiya. Habré dai ya ƙwace mulki ne a shekara ta 1982, inda ya jagoranci ƙasar na shekaru 8 kafin wato tsohon shugaba shi ma marigayi Idriss Déby Itno a shekara ta 1990 ya kifar da gwamnatinsa, kuma aka tasa ƙeyarsa zuwa ainihin ƙasar Senegal. A shekara ta 2016 babbar kotu a Senegal ta yanke hukuncin kisa, wato saboda laifin cin zarafin bil'adama a zamanin mulkinsa. To, wannan shine ɗan tarihin da na kawo muku na tsohon shugaban ƙasar Chadi Hissène Habré da ya riga mu gidan gaskiya. Shi yasa muke taya wato 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke kallon mu da saurara ko da yaushe a ƙasar Chadi, muna taya su wato baƙin ciki na rasuwar wannan shugaba Hissène Habré. Madalla, wannan shine. Alhaji Danash, a gurguje magana ka ta ƙarshe game da wato maganganun da muka yi, ko kuma da akwai abin da za ka iya cewa kan wato tsohon shugaba marigayi Hissène Habré.
To, Hissène Habré ya kasance wato wanda ya ɗauki mulki, ina ga sau biyu ma ya fara ɗauka, da wannan aka sake aka zo aka mishi juyin mulki, ya sake dawowa da Goukouni Oueddei, ya sake dawowa ya sake yi juyin mulki ya ɗauka. Hissène Habré kuma da akwai wani abin da ya yi, shi ya kawo Idriss Déby
kan mulki, da dama shi sun yi aiki tare.
Ya sa shi tare, ya sa shi chef d'état-major. A matsayin shi na chef d'état-major kenan na Hissène Baya ya mishi juyin mulki ya kasa.
Habré. Daga baya kuma juya masa baya.
To ka gani kenan Idriss Déby ne ya kawo, Hissène Habré
ne ya kawo Idriss Déby mulki.
To kuma kaga daga baya kuma Idriss Déby, wato duk wani ƙwazon da Idriss Déby ya nuna, shi mu ya mu ce wato daga gindin ya koyi wannan al'amari.
Hissène Habré ne
A lokacin da har muka kasance wato masu baƙin ciki da cewa Idriss Déby ne yake neman cewa a kai Hissène Habré kotun duniya a je a yi mishi shari'a. Muka nuna cewa wato in dai hakan ya yiwu, to Idriss Déby bai mishi, Idriss Déby shi ma dole a kai shi kotu ɗin, don shi ne chef d'état-major a wannan lokaci.
shi ma, Wato da hannunsa akan duk wasu Madalla.
shi ya dosa yi. Shi ya dosa yi. Amma daga baya kaga kuma Idriss Déby ya zo canja, ya zama mutumin kirki da ya taimaka ƙwarai da gaske, taimaka wa ƙasashen Afirka.
Madalla.
A kowane lokaci mu ce Allah ya ji kansu su duka da rahama, kuma miƙa gaisuwar mu zuwa ga masu sauraron mu da masu kiran mu a kowane lokaci suke gaishe mu.
muna
Madalla, muke ce madalla. Muna miƙa gaisuwar mu zuwa ga shugaban su kuɗin su, shugaban wannan gidan talabijin Abdullahi Sadu da su Adamu Sadu da suke ta ƙoƙari a baya wanda ba ganin su.
Injiniya ko ba ganin su. Sai dai jin sunan su ake yi ko?
Sai dai jin sunan su kawai.
Wata rana insha Allah da za mu zo mu shiri da Adamu Sadu ki ga wannan zauren ko na Kira daga
Awa, su Adamu Sadu ai ba shi ne suke so ba, sun fi so wato ka kai kamera ka nuna Da suke yi.
yadda suke aiki. Babu laifi insha Allah da akwai wani sabon tsari da Hausa Bakwai take tanadi na nuna wa mutane yadda al'amura suka kasance, yadda su Adamu Sadu, su Sha'aban Amayo Kamko, su Nasir Ladan. Yawa, madalla, madalla Ali Danash, mun kawo ƙarshen wannan zauren, kuma hakan nan nake ɗaukan wato damar gaida abokin aikinmu Nasir Ladan da yake yana cikin rashin lafiya, yana kwance yanzu haka. Muna fata cewa Allah ya bashi lafiya insha Allah, nan da lokaci kaɗan idan Allah ya sa ya samu lafiya zai dawo mu ci gaba da ainihin wato ci gaba da aiki a wannan gida mai tarin albarka, Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Insha Allah jama'a masu kallon mu da sauraro, gobe za mu yi magana ne akan wato ƙasar Chadi da yake ta sanar da janye dakarunta kimanin 600 a yankin Sahel. Ƙasar Chadi ta janye dakarunta 600.
A yankin Sahel. Insha Allah za mu ji menene sa ƙasar ta ɗauki wannan matakin a wannan lokacin. Jama'a, ku ta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adamu Sadu na gaishe ka. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kulan babban mai gida shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado da shirin shi na gabatar ke shi da ku ta lafiya a gidajen ku, sai kuma gobe insha Allah da wani sabon batun. Baya ga kuma bayan wannan shirin da yamma insha Allah da kwai, idan ban manta ba, ban yi kuskure ba ko, da kwai Kiki da Walde tare da Adama Ibrahim. Bayan ga kuma da akwai wato shirin Maman Awal Garba tare da manyan bakinsa da misalin ƙarfe 9 na dare insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu zagaye.